Mr. President, Commander-in-Chief of Nigeria, Muhammadu Buhari, GCFR. Excellency, the Governor of Katsina State, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, the Deputy Governor, Right Honorable Tasiu Musa Maigari, the Chief Judge, Katsina State, Justice Musa Danladi Abubakar, Katsina State, General Commanding Officer, S Division, distinguished senior citizens, government officials, parents, Secondary School Katsina, members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon. The Grand Kadi, before we invite His Excellency the Governor to deliver his address. Thank you.
وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى Ya Ubangiji Allah, wannan hali da waɗannan yara suka shiga, Allah ka sa ya zama alkhairi ne gare su ga rayuwarsu ta duniya da lahira. Ubangiji Allah, ka sa ya zama al'umma ce wadda za ta amfani al'umma, za su taɓa amfani al'umma. Ubangiji Allah, iyayensu bakin cikin da ya same su, Allah ka juya shi ya zama alkhairi ya zama sanadiyya. Kai ƙoƙari wajen anso wannan yara, Allah ka sani. Ubangiji Allah, ka anshi ƙoƙarin da suka yi, Allah ka saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah, duk wata hanya da ya kamata su bi domin kashe wannan fitina, Ubangiji Allah. Ya Rabbana ya khaliqal awalimi, hul bainana wa baina kulli zalimi. Ya Rabbana ya khaliqal awalimi, hul bainana wa baina. اللهم كشف عنا الجهل والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Thank you. You may recall that last and Nigeria as a whole was thrown into a deep sorrow and grief when we woke up on the news. We are so much gratitude. We are again happy that these children have been returned to us safely and in good condition. To formally present you these boys this afternoon. So it is now my honor and privilege to invite His Excellency of Katsina State, Right Honorable Aminu Bello Masari, to present the rescued boys to Mr. President. Sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the President and Commander-in-Chief of the Nigerian Armed Forces, President Muhammadu Buhari, GCFR, the Deputy Governor, Chief Judge of Katsina State, Right Honorable Speaker
Katsina State, the General Officer Commanding 8th Division, the Air Officer Commanding Division of Katsina and the other states, other security officials, the Commissioner of Police, the Director SS, the Head of Civil Defense that are all here, that are all involved in these efforts at rescuing these 344 children of Kankara Science Secondary School, the students and teachers that are here, and the representative of the parents also that are here. Mr. President, let me start by thanking and appreciating Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible for these young children to be rescued alive and in good condition. Let me also thank and appreciate Mr. President for his concern when this incident took place 7 days ago. We have been in contact on daily, hourly basis to brief Mr. President of the developments that was going on that led to the culmination of the rescue operation conducted by the military and the other security officers. Mr. President, let me also appreciate and thank the role played by leadership, national leadership of Miyetti Allah. They are part of the team that was negotiating or discussing with the bandits that took these young children, and also the team that was formed here under the military to discuss means and ways of returning these young children unconditionally. They have done very well. And also, there are many people who have helped one way or the other, those we know and those we don't know, those in Katsina State and those in Zamfara State. We thank them, we appreciate them, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to reward them abundantly. Mr. President, these are the young men of Kankara Science Secondary School, 344 of them. All have been returned alive. They have gone through a lot of trauma, especially you can see this young chap is a JS1 student. The other one also, all of them not more than the age of 12. They were subjected to hardship of traveling in the night without food, barefooted. All of them returned barefooted. They trekked from their school to where they were taken barefooted. To the parents, for those who prayed, we say thank you. Allah has answered our prayers, Mr. President. And these young men are here. And it's now our responsibility to make sure that it never happens again. Really, this is an unfortunate incident that has got not only national attention, but international attention. All the international media have been in Katsina after early hours of this morning in order to cover their coming back, which has been televised globally. Mr. President, we thank you for coming here to meet with these children and also to show your concern as to what had happened. Once again, we thank you, Mr. President. We thank all those that have contributed in one way or the other to making this a huge success. We hope by the operations carried out, a window has now been opened so that we can be able to resolve all issues that are affecting insecurity, not only in Northwest, but In all other regions of this country. Certainly, there is lesson to learn from what had happened. And I hope we will take the advantage of learning and exploiting the avenues so that we restore normalcy to the entire communities. Mr. President, these young men are from the 34 local government areas of Katsina State. So every local government is affected from what had happened in Kankara. We have advised, we have been telling people security is everybody's business. Nigeria and the Katsina State is a body. If only a finger is sick, if you don't tend to it, it will affect the entire body. That is the nature of security, which our people need to understand. That is not only the government. Government can only do it with the support of the public. So I hope this is a wake-up call to every one of us to see that together we can make it. Together we can succeed. Mr. President, you are on your way back, so I don't need to waste much of your time. We thank you very much for coming. Thank you, sir.
Thank you. That has been His Excellency, the Governor of Katsina State, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR. And with these few remarks, I would like to, before I invite Mr. President, please to advise all of us to please put on our face masks so that we observe properly the protocols of COVID-19, please. At this juncture, I would like to invite Mr. President, Commander-in-Chief of the Armed Forces, Federal Republic of Nigeria, Muhammadu Buhari, GCFR, to respond. Mr. President, please.
Please sit down. Thank you. Mai girma gwamnan Katsina da mataimakin shi, mai girma shugaban majalisar Katsina, mai girma alƙalin alƙalai, masu girma shugabannin tsaro, sojoji na ƙasa da na sama, sauran jami'an tsaro, 'yan makarantar da aka kuɓuto daga hannun azzalumai, jama'a maza da mata. Alhamdulillah, na kalli bayani a jiya wanda mai girma gwamnan Katsina ya yi. Allah ya sa yana cikin hutu, hutun jaki da kaya a ka. Na zanna, na kalle shi, na saurare shi, na yi murna da abin da ya yi. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu sa'a, kuma ba ni da ƙarin a kan maganar da ya yi. Ku yara kun yi sa'a. Ina fata a wannan makaranta da kuke zaɓaɓɓiya ce ta ilimin kimiyya. Ku mai da hankali, shi ne zamani, ba wanda ya karanta tarihi ba ko turanci. A'a, waɗanda suka yi kimiyya su ne za su fi samun aiki a nan gaba. Ina fata wannan abin da ya same ku, ku yi ƙoƙari ku manta da shi, ku Duƙufa a kan neman ilimi. Daga gida nake yanzu. Ni mutanen Filato, wato mun ci muna wasa da su mu Fulani. To har yanzu suna magana kan cewa masu kiwon shanu suna zuwa suna masu fitina a gonaki. Wannan abu ya girme ni. Kusan a jiya na cika shekara 78. Cikin 78 ɗin nan, shekara ta 9 daga inda kuke ɗin nan a nan Katsina. Da nan cikin Katsina na shekara 7, na shekara 1 a Kafin Soli, na shekara 1 a Kankiya. Daga nan ban yi aiki ko kwana ɗaya ba na shiga soja. Kun san kuma abin da ya auku da soja. Kuma Allah ya taimake ni, na yi gwamna, na yi ministan mai, na yi shugaban ƙasa, na yi kurkuku, na fito, na shiga siyasa, na dinga ƴar karen shan wuya. Ina ƙarewa a gwamnatin ƙoli sau uku kafin Allah ya yarda in zama shugaban ƙasa. 2015. 2019 na sake cin nasara. Saboda haka a rantsuwa da na yi da Alƙur'ani in tsare kundin mulkin Najeriya. To, ran 29 ga watan 5 shekara 2023 dole in sauko in dawo gida. Shi ya sa nikan zagayo in je in ga gonata, in ga dabbobina. Na san in Allah ya mun tsawon rai nan zan dawo. An ce maƙarshen alewa ƙasa. To abin da ya sa duk na gaya muku wannan, saboda wannan 'yar guntuwar wahala da kuka sha, ku bar ta a baya, ku ci gaba, ku mai da hankali ga samun ilimin nan. A inda nake gida akwai 'yan uwana wanda ba su yi karatun ba. Shanun sun ƙare, ƙasar ta yi kaɗan, yanayin ƙasa yana hanawa a samu. Ni da Allah ya taimake ni ne makarantar, ga shi inda Allah ya kawo ni. Saboda haka karatun nan shi ne ku yi shi iyakar ƙoƙarinku, ku kuma yi na karatun addininku, saboda ku san yadda za ku tafi da sauran al'ummar duniya da iyalanku. Na zo ne in gan ku, in taya ku murna da Allah ya fidda ku daga cikin wannan masifa. Ni kuma ya fidda mu daga sharrin da aka so a yi mana. Cewa ina cikin jihata, ina garinmu, ban isa in kare kowa ba. To alhamdulillah, Allah ya kare ni. Muna godiya gare shi, kuma da shi muke tamaka. Saboda haka na ga abin da gwamna ya yi, na ji abin da ya yi, yana mun waya, yana fahimtar da ni abubuwan da suke aukuwa. Na gode mashi, ƙoƙarin da yake yi, ya san aikin ne, Allah ya saka mashi da alheri. To, rabona da gida kusan wata 18. Ina gari ina kwance. In tabbatar da sha'anin tsaro ya tabbata na ƙasar nan.
Arewa maso gabas, jihohi shida da na yi gwamna a kan shi. A Borno, ɗaya daga cikin yankunan shida, ƙananan hukumomi 17 a hannun 'yan ta'adda Boko Haram. Sai su zo su kashe mutane su ce Allahu Akbar. Su kashe musu. Wannan damfara ce. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne adalci. Ba za ka yarda ba ka zo ka kashe wanda bai ci bai gani ba kuma ka kira sunan shi. Ko dai baka san abin da kake yi ba, ko ka ƙarya kake yi. Duk wanda ya ce Allah to ya yi adalci, dan Allah cewa a yi adalci. To masu zuwa su kuntatawa al'umma daga gare ku har abin da ya sama, yi masu izgili, za su gan shi tare in Allah ya so, ko sun yarda ko ba su yarda ba. Saboda haka na gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, na gode ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi murna ya ba gwamnan Katsina basira da ƙarfi, ya tashi tsaye, ya iyaka ƙoƙarin shi, Allah ya taimake mu aka fito ku daga cikin wannan masifa. Ina fata shugabannin tsaro na sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama da 'yan sanda da 'yan sandan ciki su ci gaba da tunani da tsoron Allah, su yi aikinsu, su riƙa zaro masu izgili daga cikinmu ana hukunta su. Wannan haƙƙinsu ne, ko sun yarda ko ba su yarda ba, Allah zai taimake, zai tambaye su. Ina so kuma ina fatan kun saurare ni, ku fahimce ni, ku fahimce ni. Na gaya muku na tashi tun daga ƙarami na kamar ku, na zo nan na shekara 9 na yi makaranta, makarantar kwana kamar inda kuke. Daga nan na shiga soja, kun san kuma abin da ya afku soja. Na gama. Bayan na gama, na ce ni rigar nan da ake sa ana siyasa me ake samu cikinta? Bayan na fi shekara 20 a aikin soja, na shiga siyasa, na sha 'yar karen wuya. Amma an ce mahaƙurci mawadaci. Kada ku damu da ɗan kama, cewa mahaƙurci matsiyaci. Abin da ya kamata shine mahaƙurci mawadaci ɗin. Na yi haƙurin wannan wahalar. Allah ya kawo ni, Allah na tuba yanzu ba ga aljanna ba abin da nake nema. Saboda haka wannan matsala da kuka samu, Allah ya fidda ku, ku yi ƙoƙari ku rabu da ita, ku yi karatu, ku ci nasara, ku samu zama lafiya da wadata. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kiyaye mana tsautsayi da asara. Ina muku fatan alheri, ina muku fatan mu yi ƙoƙari mu gina muku Najeriya sosai yadda za ku samu tafiyarwa insha Allah. Na gode.
To kuma da wannan jawabi na mai girma shugaban ƙasa, muka zo ƙarshen wannan ƙwarya-ƙwaryar ganawa da ɗaliban da aka kuɓuto. Saboda haka za mu kira da taken Najeriya domin ban kwana da mai girma shugaban ƙasa. So, national anthem, please.